Akan Gaskiyata, babi na 58. Bismillahirrahmanirrahim. Sun ɗan ƙara tattaunawa akan aikin, daga baya kuma suka koma tsokanar juna irin na abokai. Abin ma dariya ya ba ma Aisha. Wato idan ana fagen aiki babu wasa a tsakaninsu, sai dai girmama juna. Idan kuma aka dawo fannin abota, sai ka ga an canza. A firar tasu ne ya Khalil yake sanar masa ba shi da lafiya. Nan dai Tahir ya jajanta masa, har ya juyo yana tsokanar Aisha. Wai ko dai ciwon angon nata da wayo ne don a ƙara masa guda uku ya sha amarci ne? Bata dai ce komai ba, sai murmushi don kunyar Tahir ɗin take ji. Ya ce su shirya weekend ɗin nan, insha Allah za su kawo musu ziyara su da matansu. Dama sun ɗan ba su iska ne su sha amarci. Ya Khalil ya ce, Allah ya kawo ku to, muna zuba idanu. Insha Allah za mu zo. Tahir ya ɗan daɗe a gidan kafin ya yi masu sallama ya tafi. Cikin matuƙar farin ciki Aisha ta tura ma Anty Mira saƙo, wai sun ci nasara, aikinsu ya yi, har ma su ya Khalil sun kama ƙawar Anty Glory Ruth. Mira ta yi farin ciki sosai, don kullum burinta dama bai wuce ta rusa ƙungiyar su Glory ba. Mira ta tabbatar ma Aisha ta shirya gobe idan Allah ya kai mu, za su zo musu sallama, don jibi jirginsu zai ɗaga zuwa Canada. Dama Daddy da Mahir tun washegarin ɗaurin aure suka koma. Mahir zai fara exams ne a school, Daddy kuma saboda aiki. Ya Naufal kam akwai aikin da ya riƙe sa a nan Najeriya, shi ya sa su Mira suka tsaya jiransa. Cikin ɗoki Aisha ta ce, Allah ya kai mu lafiya Anty Mira na. Mira ta yi dariya. Oh, ke Lil Sholi na, har yau dai ba a canzawa. Ƙuruciya fal a ciki. Ya Khalil yana haƙuri da ke. Kai Anty Mira, sai ka ce wata jinjira. Ta yi maganar a shagwaɓe. Cikin dariya Mira ta ce, sai an jima, ki gaida boss. Bata jira cewar Aisha ba ta yanke wayar. ‘Yar dariya Aisha ta yi, ita ma kawai tana faɗin, I love you Anty Mira na. Kina saka ni farin ciki wallahi. Ke ɗin ta daban ce a tarihina. Alhamdulillah, ya Khalil sauƙi ya samu, har ma ya ɗan fita iya nan tsakar gidansu yana shan iska. Aisha da ta kammala gyara ko'ina na gidan nasu, ta saka turaren wuta ko'ina ya ɗauki ƙamshi. Komai tana yin sa ne cikin nishaɗi, saboda ɗokin zuwan su Mira gidan. Ga mama za ta dawo yau. Ɗakinta ta shige domin yin wanka, ta cire kayanta ta ɗaura guntun tawul. Tana tsaye gaban madubi tana tura saƙo ta email ɗinsu na sirri ga su ya Khalil ɗin, sai zabga murmushi take yi. Ɗagowar nan da za ta yi suka haɗa ido da ya Khalil ta madubi, yana tsaye a bayanta. Kawai sai ta fasa ƙara saboda tsoratar da ta yi. Cikin sauri ya tallabo ta ta faɗo jikinsa. Wani mugun bugu zuciyar Aisha ke yi. Babu abin da take ambata sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kenan ƙaryarta ta ƙare, in har ya Khalil ya ga email ɗin nan nasu ne. Cikin dabara ta saki wayar a ƙasa. Ta saka ƙafarta ta shure ta kamar bata gani ba. Wayar ta shige ƙarƙashin gadonta. Shi kam tana rungume a jikinsa. Idonsa kan bakinta da ke ta motsi babu magana. Ba tare da sanin me yake ƙullawa ba, ta ji bakinsa kawai cikin nata. Tsoro ne ya kuma kama Aisha, don ganin ya Khalil na neman kauce hanya. Ta riƙe hannunsa da ke yawo a jikinta. Tsayawa ya yi cak ya daina kissing ɗinta. Jin ya daina ta fara ƙoƙarin zame jikinta daga nasa. Bai hana ta ba, ya ba ta dama ta tashi zaune. Ta tashi zaune. Kwanciyarsa ya gyara zuwa rigingine. Ya yi filo da hannunsa yana kallon ta ta ƙasan ido. So take ta tafi wanka, amma tana jin tsoron tafiya ya ɗauki wayar. Ita duk zatonta ya ganta ne. Hijab ta ɗauka ta saka, ya ɗan taɓa baki yana tashi daga kwancen da yake. Gyara zamansa ya yi sosai yana kallonta. Ita kam kanta na ƙasa ta kasa kallonsa. Ehem, ya yi gyaran murya. Ɗago idanu Aisha ta yi tana kallonsa. Ya ɗage girarsa ɗaya yana wani yatsuna fuska. Dariya ya ba ma Aisha, don haka ta murmusa.
Shi kuma ya taɓa baki yana jingina da gadon sosai. "Zo ki zauna muyi magana." Yayi maganar ba tare da ya kalle ta ba. Ba ƙaramin faɗuwa gaban Aisha yayi ba. Tunaninta akan wayar ne. Haka ta tafi jiki a sanyaye ta zauna bakin gadon nesa da shi. Jawo ta yayi ta dawo saman gadon sosai. Ya ɗora kanta bisa cinyarsa. "Me yasa kika kasa sakin jiki ne da ni har yanzu? Ni fa so nake mu shimfiɗa kyakkyawar rayuwar aure. Aisha, aure haƙuri ne kawai a cikinsa. Ba komai ne ake nema a samu ba. Duk abin da aka ce masa ibada ne, to tabbas yana da wahala. Ban miki alƙawarin farin ciki 100% ba a rayuwarmu. Don zo mu zauna zo mu saɓa ne. Ballantana mutum irina da ayyuka suka yi ma yawa. Ina fata za ki yi haƙuri da ni lokacin saɓani da lokacin farin ciki. Insha Allah zan kula da ke iya iyawata. Ni ma na baki dukkan amanata. Ki riƙe min, don ke ce sirrina a yanzu." Daɗi, farin ciki, murna duk sun taru sun dabaibaye zuciyar Aisha. Ta rasa yanda za ta misalta me take ji. Sai dai abu ɗaya ne ke taɓa zuciyar Aisha ta wani ɓangaren. Har yanzu Ya Khalil bai furta mata kalmar yana son ta ba. Shin ko dai baya son ta ne? Ita ce ke ta shirmanta ne? Ganin ta yi shiru ya ɗan girgiza kafaɗarta. Da sauri ta kalle shi, sai kuma ta kau da kanta ganin ya kafe ta da idanu. Lallausan hannunsa ya saka ya maido fuskarta, sai ta lumshe ido. "Buɗe ido ki kalle ni mana, ni fa so nake ki saki jiki da ni. Bana son wannan nuƙu-nuƙu ɗin, sai ka ce wata matar ƙauye. Ban son shariya, ki ce wani abu." Hannu ta ɗaga ta rufe fuskarta. "Allah ina jin kunya." Bakinsa ya taɓe ya ce, "Kunya kuma? Ai ta ƙare Aisha, tunda kin biya kazar da kika ci bashi. Kin zama Ibrahim, Ibrahim ya zama Aisha." Ya yi maganar yana janye hannunta, tare da sunkuyowa ya sumbaci goshinta. Daɗi ya kama Aisha, amma tana son Ya Khalil ya furta mata kalmar so da bakinsa. Duk da ta gani a aikace, bata gamsu ba gaskiya. Amma abin da ta lura da shi, jin kansa ba zai bari ya ce yana son ta ba. Za ta bi shi su tafi a haka ita ma. Ƙoƙarin cire hijab ɗinta ya fara yi. Ta kalle sa da sauri za ta yi magana, amma sai ta ga ya haɗa fuska. Dole ta haƙura ya cire. Hannunsa ya ɗora saman cikinta, ɗayan kuma yana shafa kwantaccen gashin kanta. Muryarsa a tausashe ya ce, "Ina bin ki bashin maganar da na yi. Duk kin wani maida ni ako, ke kuma kin yi tsit. Ni fa ustazancin ki mamaki yake bani." Ganin kamar da damuwa yake magana sai ta daure ta ce, "Insha Allah za ka same ni mai biyayya a gare ka. Sai dai ka yi haƙuri da dukkan kurakurai na idan na yi. Ko da kuskuren a kansa ne, saboda ajizancin ɗan adam." "Hmm," kawai ya ce. Ya sauka daga gadon ya fita. Da kallo ta bisa har ya kai ƙofa, ya juyo yana kallon ta. "Ki yi wankan, zan je cikin gida na gaisa da su Momi." Kanta ta jinjina masa, ya ida ficewa. Da sauri ta duƙa ƙasan gadonta ta ɗauki wayar har ta ɗan tsage. Kashewa ta yi ta tura can ƙasan kayanta a cikin wardrobe. Sannan ta shiga wankan. Sai da ya fara shiga ɓangaren Baffa suka gaisa. Sun ɗan daɗe suna tattaunawa. Baffa ya ce, "Yaushe matarka za ta koma wajen aikinta ne? Ba na son a samu matsala. Ka ga dai kusan watanni 6 kenan tana ƙoƙari. Watanni 6 kawai ya rage mata ta kammala NYSC ɗinta. Bai kamata a yi mata wasa da damarta ba." "Insha Allah Baffa, za ta koma ranar Monday insha Allah. Ni ma ranar zan koma aiki." "To shi kenan, Allah ya kai mu lafiya." "Amin." Da sallama ya shiga falon Momi. Tana zaune ta rabka tagumi, ita kaɗai ta san me ke damunta. Mufida na wajen aiki, haka ma Hasna da Husna sun je makaranta. Anty Shukura kam tana gidan surukanta. Har ya zauna kusa da ita bata san ya shigo ba. Kansa ya ɗora saman kafaɗarta. Sai lokacin ta yi firgigit ta dawo hayyacinta. Ganin Khalil ya saka ta sakin ajiyar zuciya.
Ibrahim, yaushe ka shigo? Ta yi maganar zuciyarta cike da ɗaci. Ɗagowa ya yi yana kallonta, ya maida dukkan hankalinsa kanta, hannunsa riƙe da nata. Haba Momi na, meye damuwarki ne? Kwana biyun nan bana ganin walwala a tare da ke. Shin me yake faruwa ne? Ɗan murmushi ta yi mai kama da yafi kuka ciwo. Ta shafa fuskarsa tana haɗiye yawu mai kama da tafasasshen ruwa a maƙoshi. Ganin ta ƙi cewa komai, sai ya ji babu daɗi. Ya zame ya kwantar da kansa bisa cinyarta. Ita dai Momi kallonsa kawai take yi. Hannayensa ya harɗe bisa ƙirjinsa, ya kafa Momi da kallo. Gaba ɗaya hankalinsa ya tattara kanta. Cikin muryar kwantar da hankali ya ce, "Momi na, damuwarki damuwar Ibrahim Khalil ce. Please and please, my dear mama, ki faɗa min damuwarki. Insha Allah zan miki maganinta, in har bata fi ƙarfina ba." Wata ajiyar zuciya Momi ta saki. A hankali ta kai hannu tana shafa sumar kansa. "Ibrahim, ko na faɗa maka damuwata, ba za ka iya maganinta ba." "Momi, me yasa za ki yanke hukuncin ba zan iya ba da sauri haka? Ina son farin cikin ki mamana. Ban taɓa ƙaunar wani mahaluƙi ba fiye da son da nake miki." Sosai Momi ta ji daɗin kalamansa, don haka ta ɗan sake fuska kaɗan. "Ibrahim, ina son maganar aurenka ta tashi kai da Aliya." Ba ƙaramin faɗuwa gaban Ya Khalil ya yi ba, amma sai ya dake. Cikin taushin murya ya ce, "To Momi, amma bai yi kusa ba? Ko da yake, ya kike son a yi?" Daɗi ya kama Momi, ta kuma faɗaɗa fuskarta don ganin alamomin nasara. "Kai ma baffanku magana da kanka." "Oh, kar ki damu Momi, zan masa. Amma fa ina neman wata alfarma." "Wace alfarma kenan?" "Mu yi haƙuri nan da kamar wata 6, sai a yi magana. Kin ga in har muka yi ma Baffa maganar auren yanzu, da wuya ya amince. Zai ce ban daɗe da yin aure ba, ko ya kika gani?" "Na fahimce ka yarona, amma ka samu lokaci ku yi maganar da shi. Aliya za ta shigo Najeriya next week, akwai wani aiki da zai kawo ta, kuma nan gidan za ta sauka." "Hmm, ni fa Momi, mamaki kike bani. Wai ina kika san su haka?" "Labarin mai tsawo ne, amma wataran zan baka." Jinjina mata kai yayi yana lumshe idanu. Daga nan ta saki jiki suka hau hira. Har su Husna suka dawo daga school. Kallo suka rinƙa bin yayan nasu da shi a ransu, suna faɗin, Yau kuma taɓarar ta tashi?" Ba su da damar zaman falon, don haka suna gaida su suka shige ɗakinsu. Aisha ta gama komai tsaf, duk da ba ta girki har yanzu, amma yau dai ta ɗan yi abu mai sauƙi, wanda mutanen gidan ba za su ga ta yi ba daidai ba, tunda sun bar ta ne ta yi hutun amarci. Tana zaune a falo Ya Khalil ya dawo. Sannu ta yi masa, ya amsa babu yabo babu fallasa. Maganar da suka yi da Momin ce take cizon zuciyarsa. Ba tare da ya kalli Aishan ba ya ce, "Zan yi wanka." Ta san me yake nufi, don haka ta amsa da to, ta miƙe ta bi bayansa. Kanta a ƙasa ta shige bathroom ɗin, don har ya fara cire kayansa. A bakin gado ta iske shi zaune shiru, da alama yana duniyar tunani ne. Ta ce, "Na haɗa ruwa." Kansa ya jinjina mata, sannan ya miƙe ya shige abinsa. Aisha ta bi sa da kallo, zuciyarta na ƙuna. Wai ya za ta yi ta canza Ya Khalil ne? Idonta cike da hawaye ta bar ɗakin. Babu daɗewa da fitowarta, ta jiyo ihun Iftihal. Da gudu ita ma ta fita, suka runguma juna. Kowa yana murnar ganin ɗan uwansa. Yana cikin wanka ya jiyo ihunsu. Kansa kawai ya girgiza, ya maida idonsa ya lumshe, yana mai jin daɗin yadda ruwan ɗumin ke ratsa kowace gaɓa ta jikinsa. Su Aisha kam suna can sun kaure da murnar ganin junansu. Raudat na hannunta tana cilla ta sama tana cafewa. Ita kam sai wangale baki take yi. Ya daɗe a bayin kwance cikin ruwan, zuciyarsa a matuƙar cunkushe. Ya rasa wane tunani zai yi don kamo zaren lamuran Momi.
Ba don ya gaji da tunanin ba, ya ɗauraye jikinsa ya fito. Shiri ya yi cikin ƙananan kaya, baƙin wando da farar riga mai dogon hannu. Ya ɗan fesa turare kaɗan, ya ɗauki wayoyinsa da key ɗin.